Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim, kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan wannan shirin amu mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Darasin mu ne yau, kamar yadda na rubuta a title din wannan bidiyon nawa, na ce ya kamata ka san wannan kafin ka fara amfani da WhatsApp. Muna amfani da WhatsApp, amma me har gobe mutane da dama, ko kuma ce kaso 99.9 da suke amfani da WhatsApp, ba su san dokokin da WhatsApp suka sa wa mutane da suke amfani da wannan manhaja ba. Za ka ga mutum yana amfani da WhatsApp, amma mai hankalinsa bai taɓa kawowa bari ya duba kan cewa wannan abin ya yi daidai da abin da WhatsApp suke so ne ko kuma bai yi daidai da shi ba. Za ka ga akwai rubuce-rubuce da WhatsApp suka yi wanda ya kamata a ce in dai za ka fara amfani da WhatsApp, ka karanta ka san menene wannan abin kafin ma ka je ka fara yin amfani da WhatsApp din. Saboda wani lokacin, kamar yadda kuka sani, za ka ga akwai irin abubuwa da suka danganci, sai ka ga an ce WhatsApp ɗinka ya daina yi, WhatsApp ɗinka ya yi kaza, WhatsApp ya yi kaza, WhatsApp ya yi kaza. To amma me idan kana amfani da wannan da WhatsApp, ka zo ka duba wannan abin da zan nuna maka, zaka fahimci ma me manhajar WhatsApp take. Tana kare maka abubuwan ka ne, tana kare maka sirrukan ka ne, yaya kake amfani da shi, hanya mai kyau kake amfani da shi. To duk a wannan abin da zan nuna muku, idan nuna muku a bidiyon nan, za ku fahimci inda WhatsApp ya dosa. Saboda da dama muna amfani da WhatsApp, amma hankalin bai kawo akan wannan abun ba, kuma ya kamata a ce mu fara sanin wannan abubuwan kafin ba mu fara amfani da WhatsApp din. To amma kafin nuna muku wannan abin, da Allah idan wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tawa, da Allah ina roƙo alfarma da ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa yanda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Mu shiga cikin shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce zan nuna muku wannan abun wanda in dai mutum ya ana amfani da WhatsApp ya kamata ya san wannan abun. Kuma kafin ma ka fara amfani da WhatsApp ko kuma ka saka WhatsApp, ka je ka duba waɗannan sharaɗai da dokoki na WhatsApp wanda WhatsApp suka saka, wanda mutane da dama ba su san shi ba. To ya taya za ka ga dokoki da suka danganci WhatsApp? Sai mu zo sai mu danna akan WhatsApp. Ina danna WhatsApp ina zai buɗe kamar yadda kuke gani haka. Yana budewa, sai ka zo nan ɗigo-ɗigon nan guda uku haka nan gurin, sai ka danna akai. Kana danna akai, sai ka zo nan gurin, ga guri da aka rubuta settings, sai ka danna akai. Kana danna akan settings, ga guri da aka rubuta help, FAQ, frequent asked questions, sai ka danna akan nan gurin. Kana zuwa nan gurin, kun gani gashi nan terms and privacy policy. Ma'ana ban sanya zan faɗi wannan terms and privacy policy din da Hausa ba. Sai ka zo sai ka danna akai. To idan ka danna akai, zai ce zai buɗe maka da browser. Sai ka danna haka, sai ka zaɓa. Kana zaɓa, yawwa, wannan bai buɗe ba, barin ƙara loading, network ne. To kana zaɓa zai buɗo maka haka. To idan ko kula, duka wayannan abubuwan kun gani, WhatsApp legal, duka wayannan abubuwan duka abubuwa ne da suka danganci dokoki da tsare-tsare na WhatsApp. Idan kana ka samu lokaci, sai ka zo ka dudduba wayannan abubuwan, zaka ga duk abubuwan da idan ka yi da kuma abubuwan da WhatsApp suke maka a matsayinka na mai yin amfani da WhatsApp ɗinsu. Shin ana bibiyar sirrikan ka? Shin WhatsApp suna sai da sirrikan ku? Shin abubuwan da kuke a WhatsApp kuna da tsaro ko menene? To idan ka duba wayannan abubuwan a hankali duka ka karanta, za ka ga duk abin da ya danganci WhatsApp da kuma irin tsaro da WhatsApp suke baku daidai duk wani abu. Yanzu kun ga kamar irin su wannan WhatsApp Business, wannan abu ne wanda ya danganci WhatsApp Business. Gashi ne su WhatsApp Business API. API yana nufin Application Program Interface, shi ma ban san ya zan faɗe shi da Hausa ba. To ga su nan dai dokoki dai da tsare-tsare na WhatsApp. Idan ka zo nan gurin duk zaka ga me WhatsApp yake nufi, sannan kuma ma me ya kamata mutum ya dinka yi da WhatsApp, sannan kuma menene tsare-tsare na WhatsApp, WhatsApp Business da kuma normal WhatsApp. To duk idan ka duba nan gurin duk zaka ga gani, da kuma haɗaka tsakanin WhatsApp da Facebook. Gashi nan irin Facebook Terms for WhatsApp Business, ma'ana tsarin WhatsApp terms na Facebook da ya danga yake da alaka da WhatsApp Business da sauransu. To sai ka tsaya dai ka duba ka karanta, zaka gane me nake nufi. Amma da yake babu lokaci, to a iya nan zamu tsaya. Idan mutum ya samu lokaci, sai ya shiga ka karanta wayannan dokokin.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guraren da na yi kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ɗita, da Allah ka taimaka ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.